Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu cikin wannan tasha ta mu mai tara albarka Africa TV 3 da kuma Salam Radio a 104.7 a zango na FM, barkanmu da warhaka, ko in ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shirin namu na rayuwa da Alkur'ani. Kamar kullum, kamar koyaushe, muna tare da babban malaminmu Dr. Aminu Ismail Kabara. Karkala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, kamar yadda wannan shirya saba koyaushe mukan a shiga cikin ayoyin Alkur'ani, malam ya ɗauko mana maudu'i a kuma tattauna shi dangane da kasancewar mu musulmi kuma masu ƙoƙarin yin aiki da littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, dan ya zama an gudu tare an tsira tare, ma'ana dai a yi rayuwa da Alkur'ani. A karmakalla, shirinmu da ya gabata mun ɗauko magana ne akan umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani da mummuna, wanda lokaci ya ƙure mana kuma muka ce za mu bar shi amala, za mu ɗora.
Na'am. Gaskiya ne. A ci gaba ba?
To yau Allah subhanahu wa ta'ala ya nufa za mu ƙara haɗuwa, gashi kuma muna cikin wannan abin da ɗin maudu'i ɗin ban fita ba.
Mm. To, masha Allah.
Na san za mana shimfiɗa kafin mu ɗora insha Allah ta'ala.
To, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yan uwanmu masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu marratan ukhra.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda muka yi bayani cewa muna bayani ne akan wani maudu'i wanda yake idan ba dan shi ba da wato ita duniyar ma gaba ɗaya babu wani amfani misali rayuwa a cikinta, shine al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar.
Na'am.
Wanda kuma dalilin da ya sa kenan wato ya zama an aiko annabawa, ya zama sun zo sun idar da wannan, an saukar da wahayi, an yi waye da sauransu, duk akan wannan ne.
Masha Allah.
To kuma da yake ba mu karkare shi ba, kasancewa maudu'i ne mai faɗi.
Ya ƙware kuwa.
Don haka yau ma insha Allahu ta'ala za mu ɗora ne akan abubuwan da suka ci gaba a suke sun danganci wannan wato maudu'i mai muhimmancin gaske ɗin.
Sosai kuwa. Na'am. Na'am.
Don haka akan wannan ɗin insha Allahu ta'ala za mu ɗora.
Na'am.
Eh, na'am.
Wataƙil ko za a so a ji
Eh,
shi al'amru bil ma'ruf ko umarni da kyakkyawa da hani da mummuna yana da wasu rukunai ne ko ginshiƙai.
na'am. Eh, duk da akwai su.
To.
Duk da wancan lokacin idan ban manta ba a wancan shirin mun fara bayani ne akan wato kamar hukunci na shi al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar ɗin.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske, ƙwarai na'am.
Kasancewar akwai ayoyi, akwai hadisai, akwai abubuwa ma da yawa waɗanda yake sun ƙunshi shi wannan maudu'i ɗin.
Sosai akwai hadisai da yawa.
To mun fara bayanin ayoyin sai kuma lokaci ya mana halinsa.
Da kuma ƙwarai da gaske. To ai malam sai mu koma, sai mu yi mi'ara kuma baya.
Yauwa. Eh, to kuma dama tun da rayuwa ake da Alkur'ani, yana da kyau ya zama waɗannan ayoyin musamman ma saboda jama'a su san mahimmancin wannan al'amarin.
Gaskiya ne.
Kasancewa an yi sako-sako da shi, an yi wasarere da waɗansu ɓangarori nasa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah Maɗaukin Sarki ya jaddada waɗannan al'amuran a wurare daban-daban. Daga ciki inda Allah Maɗaukin Sarki yake faɗa yake cewa wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar.
Ummatun wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Gaskiya ne.
Wannan aya ce mai muhimmancin gaske.
Ƙwarai, ƙwarai.
Ma'ana ya zama an samu wasu jama'a ko kuma wasu gungun al'umma daga cikinku, su suna tsayuwar daka wajen kira zuwa alkhairi da kuma umarni da abu mai kyau da hani akan abu mara kyau.
Na'am.
Kaga wannan malamai suke cewa wannan umarni ne wanda Allah Maɗaukin Sarki ya yi, kuma umarni yana nuna me? Yana nuna wajabci.
Wajibci.
Saboda haka aka ce umarni da abu mai kyau ko da hani akan abin da yake mara kyau wajibi ne.
Na'am.
To akwai wata ayar ma a cikin Suratul Ma'ida Allah Maɗaukin Sarki yake cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan.
Na'am. Na'am. Alal ithmi wal udwan. Na'am.
Ma'ana ku yi taimakekeniya a junanku, ku yi aikin gayya, ku yi haɗin gwiwa alal birr akan wato biyayya ga Allah Maɗaukin Sarki, wat taqwa da halin wato tsoron Allah kenan.
Na'am. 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 Na'am.
Nan ma umarni ne Allah Maɗaukin Sarki ya umarta, wanda kuma shi ma wannan umarni da abu mai kyau yana cikin albir, yana cikin albir ɗin.
Yana cikin na'am.
Wata ayar Allah Maɗaukin Sarki yake nuna wato yake nuna yadda wato malaman wato Yahudawa suka yi wasarere da umarni da abu mai kyau ko kuma hani akan abu mara kyau, wanda kuma Allah Maɗaukin Sarki ya ƙurustar da su akan wannan, inda yake cewa laula yanhahumur rabbaniyun wal ahbaru an qawlihimul ithma wa aklihimus suhta labi'sa ma kanu yasna'un.
Yau, na'am. Eh. Na'am. Kanu rabbaniyuna al-ahbaru an qawlihim al-ithma wa aklihim. Gaskiya ne.
Ma'ana Allah maɗaukin sarki yake cewa me isa waɗanda yake malamansu su ne ar-rabbaniyun ɗin wal ahbari wal ahbar, malaman Yahudawa kenan.
Ba. Na'am. Na'am. Eh.
Me yasa ba sa hana su wato su riƙa yin abubuwa waɗanda yake maganganu waɗanda yake na saɓa wa Allah da kuma cin abin da yake rashawa ne?
Na'am.
Yake cewa labi'sa ma kanu yasna'un.
Wato su malama ake zargi akan.
Wannan su ake yi akan wannan, wato cewa ba su ma tsaya sun abin nan sun yi aikinsu ba.
Na'am.
Wanda malami idan ya san mun shi yake sanin munkari ai.
Na'am.
Tunda za mu zo misali waye ma yake cancanta ma ya yi ma magana a cikin wannan al'amarin, kaga sai malami.
Gaskiya. Yi magana. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am.
Ya sa ma a wata ayar kaga yake cewa kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu.
An munkarin fa'alu. Gaskiya. Labi'sa ma kanu.
Kaga shi ma me Allah maɗaukin sarki ya yi abin nan ya ƙurustar da su akan wannan. Cewa ya lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu.
Ya talu. Kanu la yatanaw. Ya salamu Allah. Ya salamu Allah.
La'anta wanda kalma ce wanda yake mai girma, shine a kori mutum daga rahamar
Saboda sun kame ba sa hani da mummuna, ba sa umarni da kyakkyawa.
saboda ba sa hani, ma'ana suna ganin ana abubuwa suna gudana wanda yake barna ce, amma kuma suka ƙi su yi shiru.
Sai su shiru. Ya salam.
Shine Allah maɗaukin sarki ya tsine su. Ma'ana tsinuwa a kori mutum daga rahamar Allah fa, kaga wannan abu ne wanda yake babba.
Ya salamu Allah.
Kuma Allah maɗaukin sarki akwai ashabu sabt waɗanda yake su, amma yasa ake kiransu ashabu sabt?
Aiki.
Saboda an haramta musu aiki ranar Asabar, wanda Yahudawa dama ranar hutunsu ce.
Na'am.
Saboda haka sai ya zama da aka abin nan aka haramta musu cewa su fita su je su nemo ko su yi wani abu wanda yake misali ranar Asabar, to sai ya zama sai suka riƙa yi wa Allah dabara.
Eh.
Akwai waɗansu jama'a waɗanda yake su suke yi aikin su irin kama kifi kenan, kamun kifi.
Assalamu. Kamun kifi.
To a nan wajen su suke, su arzikinsu, sana'arsu wadda suka fi dogara da ita a garin kacokan ita ce wannan.
Kamun kifi.
To sai kuma aka ce kada su yi wannan aikin ran Asabar.
Na'am.
Sai suka ce to dabara, eh, ran Asabar kaɗai.
Ranar Asabar kaɗai.
To shine sai suka yi dabara. Waɗansu malaman suka ce dabarar da suka yi, sai ya zama sun jefa koma wadda zai kamo musu kifi ran Juma'a. Asabar sai su bar, sai su ƙi yin, sai su ƙi, ba su kama kifi ba.
Ba su zo su kama kifi ba.
Lahadi sai su zo su ciro komar.
Ko mata cika.
Kaga ai abin nan a aikace ai dai ba a yi aiki ba ran Asabar.
An yi hila. Ƙwarai kuwa. Ba aiki ba Asabar.
Eh, amma wai da ta dabara ce ba a yi aikin ba.
Amma dai ƙwarai da gaske.
Tunda ai koma ai wanda aka shiga koma yau an shiga ta window.
An ƙi shiga ta ƙofa, an shiga ta windo. Ƙwarai kuwa.
To shine Allah maɗaukin sarki yake cewa falamma nasu ma zukkiru bihi. To zai zama mutane sun kasu kashi uku. Akwai waɗanda yake abin nan sun hana su, kace suke nuna musu cewa wannan abin fa yau abu ne wanda yake mara kyau fa, kaga sun yi magana.
Ba kyau. Sun yi maƙarai.
Akwai waɗanda kuma suka ce lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida.
Na'am.
Ku me za ku riƙa ɓata lokacin ku akan mutanen da Allah zai hallakar da su ko kuma yi musu azaba mai girma?
Kuna musu wa'azi. To ba sai kun yi magana ba.
Su ko ba sai kun yi magana ba.
Ku bar su da Allah.
Kaga ba su yi wa waɗancan magana ba, amma sai suka yi wa yawa malaman magana.
Malaman. Masu umarni da kyakkyawa da hani da.
Masu amarnin suka wanda kuma har yau ana samun irin wannan abu.
Ya salamu alaikum. A ƙwarai da gaske.
Sai ka ga cewa abu ya faru wanda yake mara kyau ne, sai waɗansu jama'a sai su ja baki su yi shiru. Kai da kai magana sai ya zama su waɗanda suka ja bakin suka yi shiru, kai za su kuma diranwa.
Su ce to don me kai magana?
Sai su ce, eh, sai su ce kai ma waye san abin da kake yi?
Kai shiru mana. Ya salamu.
Me waye san me kake yi a ɓoye? A tasu ce ta fito fili, za ka zo ka dame mu da waye da sauransu.
Taki. Saboda ka la haja ba wani lada iya ka zo ka yi magana.
Eh, ba wai lada iya ba ne ma, a'a, su jira suke kaɗan wanda yake zai yi maganar ya yi magana shi su jiran masa, amma ba za su taɓa inkarin wannan abun ba.
Yanke. La hawla wala quwwata illa billah.
Ba za su taɓa inkarin wannan abun ba.
Taki.
To shine sai yake cewa Allah maɗaukin sarki a ƙarshe yake faɗa yake cewa falamma nasu ma zukkiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su'i.
Na'am.
Da suka manci, ma'ana sai da suka saki jiki kamar Allah ba zai kama su ba, eh, musu talala.
Allah ya musu talala.
Sai muka tseratar da waɗanda su ne suke hani akan abu mummuna. Kaga wato al'amru bil ma'ruf ta zo yawwa da wani da mummuna.
Ƙwarai, masu umarni da kyakkyawa da hani da al'amru bil ma'ruf, ƙwarai ƙwarai.
Waɗancan ba a yi maganar su ba, kaga Allah ya yi shiru a kansu.
Na'am.
Amma wa akhadna alladhina zalamu bi azabin ba'is.
Ba'isin bima kanu yafsukun. Gaskiya ne.
Ka gani? Saboda haka wannan yana nuna me?
Na'am.
Yana nuna wato girman umarni da abu mai kyau da kuma hani akan abu mara kyau.
Na'am. Wato nan eh, ƙwarai da gaske.
Wannan ɓangaren ayoyi kenan kaɗai.
Wato nan su wato ya nuna mana mahimmanci da wajibci na wannan umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna.
Ƙwarai kuwa, sosai ma kuwa, sosai.
Na'am, ƙwarai, na'am.
Wannan yana nuna wajibci. In ba haka ba ya Allah zai hallakar da mutum saboda bai yi wani abu ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. Kuma ga an tseratar da madalla.
Duk abin da Allah zai hallakar da wani a kansa to zunubi ne babba. Kaga kenan rashin aikata wannan zunubin wajibi ne, shine umarni da abu sai ya tseratar da su akan wannan abun.
Ƙwarai da gaske. Su kuma wanda suka yi sai Allah ya tseratar da su. Kaga ya nuna mahimmanci da falalarsa.
Ƙwarai kuwa.
Na'am, gaskiya ne.
To kuma akwai ayoyi da yawa waɗanda gaskiya ba za mu iya karaɗe su ba.
Eh, ga ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Su kuma kamar kwaɗaitar da al'umma suka yi akan cewa a har ayoyin akwai wanda su ba wai wajabta suka yi ba.
Hadisai kenan ko ayoyi? Na'am.
A'a, kwaɗaitarwa suka yi.
Mm.
Za mu kawo aya guda ɗaya saboda muhimmancinta kuma da ita muka buɗe.
Na'am. To, ƙwarai. To, gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Kaga wannan ba umarni ake yi ba. Ma'ana kun kasance ko kun zama wato mafi alkhairin al'umma da Allah Maɗaukin Sarki ya bayyanar a wannan doron ƙasa ɗin.
Mm. Mm. Na'am. Ta'muruna ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar.
Saboda me? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah.
Na'am. Mm.
Saboda kuna umarni da abu mai kyau, kuna hani akan abu mara kyau. Sai ya zama an yi wa wannan al'umma ɗin wato yabo wanda yake saboda waɗannan siffofi ɗin.
Eh, na'am.
Kaga wannan kamar ana zaburarwa ne.
Mm.
In kana so ya zama ka samu wannan alkhairin, ka shiga cikin waɗanda Allah Maɗaukin Sarki ya sanya su cikin waɗanda Allah ya abun nan, to sai ka yi ma ka dage a kan.
Mm. Alhamdulillah, barkanmu dawowa hutun rabin lokaci cikin shirinmu na rayuwar Alƙur'ani. Kar a manta yau muna tattauna ne da malaminmu Dr. Aminu Ismail, kuma muna tattauna akan maudu'i na umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Akan makalla, kafin mu je hutun rabin lokaci mun tafi akan ayoyi da suke da ta zaburarwa da umarni da falala ta umarni da kyakkyawa da hani da mummuna.
Na'am. Na'am.
To za mu tafi hadisai kuma sai gashi muka tafi hutun rabin lokaci. Malam, ko za mu faɗa cikin hadisan?
To hadisan gaskiya su ma kamar yadda ayoyin suke. Tunda mun ce wannan jigo ne babba, su ma suna nan da yawan gaske.
Su ma jingim. Na'am.
Amma za mu taƙaitu a hadisi kamar bai fi guda biyu ba wataƙila.
To, alhamdulillah.
Ragowar wataƙila daga baya ma ɗan taɓa su.
To, na'am.
Eh, ko kuma a lokacin da muke bayani akan waɗansu ɓangarori waɗanda yake sun shafi wannan.
Za shigo ba? Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Akwai hadisi wani mai muhimmanci da Sahih Bukhari ya rawaito.
Mm.
A Bukhari ya rawaito shi na Nu'man ibn Bashir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake buga misali akan abun nan alqa'im bi hududillahi ala hududillahi ta'ala wal waqi'i fiha.
Na'am.
Ma'ana wanda yake tsaye ma'ana wajen kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin Sarki da kuma waɗanda wanda shi kuma ya afka ciki.
Na'am. Mm.
Sai yake cewa misalin waɗannan mutane guda biyu kamar misali mutane ne da suke shine safinatun najah.
Ya salam. Mm. Mm.
Ma'ana kamar an samu jirgin ruwa ne, jirgin tsira, jirgin ruwa na tsira.
Na'am. Na'am.
Wato sai ya zama mutane sun shiga amma kuma yana da gidan sama. Kamar dai a ce misali yana da bene.
Na'am.
Akwai gidan sama, akwai gidan ƙasa. Sai ya zama waɗansu, tunda ka san wataƙila kowa da akwai irin zaɓinsa na irin seat ɗin da yake so ya zauna.
Mm. Sosai. Akwai masu VIP, akwai masu ƙwarai kuwa.
To tunda da akwai wannan yawa, to sai ya zama tunda ba yadda aka iya yi sai aka yi ƙuri'a. Fa asaba qaumun a alaha. Waɗansu sai suka samu can sama, waɗansu kuma suka samu ƙasa.
Na'am.
To waɗanne suka fi gata? Wanda suke sama ko wanda suka fi ƙasa? A cikin jirgin ruwa wanda suka fi gata su ne wanda suke sama.
Wanda suke sama ko?
Eh.
Tunda ba su ne kusa da halaka ba.
Ba su, a banda ma harka, banda harka.
Wa in kana
Yanzu in kana so ka ɗebo ruwan kogi sai ka bi ta sama.
sai ka bi ta sama. Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Saboda ba za ka huda jirgin ruwan ba.
Da ai ba za ka huda jirgin, in ka huda shi ai za a halaka gaba ɗaya.
Zai zama abun nan kenan. To saboda haka sai ya zama wasu daga cikin waɗanda suke ƙasa ɗin duk lokacin da za su je sai ce da Allah za mu ɗan wuce mu je mu ɗebi ruwa.
Mm.
Sai su kuma su buɗe musu hanya su je su ɗibi ruwa su dawo.
Kaga sai sun hau sama.
Duk lokacin da za su buƙaci ruwa sai wani daga cikinsu ya yi tunani yake cewa kun ga mu ɓata lokaci muke.
Mm.
Mu ma akwai ruwa a kusa da mu. Me zai hana ya zama mun ɓalla allo guda ɗaya daga wato wannan jirgin ruwan?
Saboda haka
In ya so kawai ruwa ya riƙa abun nan shi kenan mun hutar da su.
mu huta, mu hutar da su. Yes.
Ba za mu riƙa damun su ba, ba za mu riƙa abun nan ɗinsu ba.
Gaskiya ne.
Idan wannan aka bar shi, in ji Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa aka bar shi ya ɓalla wannan allon, za ta shafi na ƙasan ko kuma babu isu.
Sallallahu. Gaba ɗaya kowa za ta
Kowa zai fita. Kowa zai fita. To shine umarni da abu mai kyau.
Mm.
Shine umarni abu mai kyau. In kuma aka hana shi, a shine hani akan mummuna.
Shi ne hani da mummuna. Mm, ƙwarai.
Idan kuma aka hana shi, ma'ana aka ce masa ba za ta yiwu ba ko abun nan ko to shi wannan shine hani akan abu mummuna.
Mm, ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Ma'ana wannan idan aka riƙe hannunsa Aka hana shi wannan aikin.
Aga an hana shi aikata aiki mummuna saboda za su tsira ta dalilin haka.
An hana shi aiki mummuna. Yawwa. In kuma aka yi umarni da cewa ku zo ku riƙa yin waɗannan ayyuka, ka san ya fi wahala.
Je ka yi. Sosai kuwa.
Ya fi wahala ga mafi sauƙi nan. To haka al'amarin yake. Abu wanda yake munkari ne ya fi wato sauƙi, ya fi jin, ka fi jin mutum ya fi jin sauƙin yinsa.
Shiga rai. Dandanan mutum yake je aikata ba wani wahala.
Ya fi jin sauƙin yinsa. Eh. To shine sai yake cewa wannan shine kamar misalin abun nan, al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar.
Na'am.
Dole ne ya zama mutum in yana wani abu, ka gan shi shi kaɗai ya fara wannan abun, aka ƙyale shi, to in ka ƙyale shi zai yaɗu ne zuwa ga al'umma gaba ɗaya.
Sai an kama. Bahaushe ma ya ce wai wake ɗaya ke ɓata gari.
Yake ɓata gari. Yanzu misali a ce shiga na tsiraici ko kuma rashin sa abun nan adiko ko ɗan kwali misali.
Ƙwarai da gaske.
Misali ya shigo society, aka ga wance ta yi, aka ƙyale ta, ba a yi abun nan ɗinta ba, to za ta yaɗu ne zuwa ga raguwar society.
Daga ɗaya ba ɗau mataki ba. Sosai kuwa, sosai kuwa, sosai.
Haka ma duk waɗansu abubuwa waɗanda ake gani, algus, waɗansu duk abubuwan da kake gani idan ya zama mutum ɗaya ya fara, to zai ji daɗi ne.
Mutum ɗaya zai iya farawa, to sauran za su ɗiba. Ƙwarai kuwa.
To in ya ji daɗi kuma raguwa zai na so ne zuwa ga raguwar. In ba su riƙe hannunsa ba, to gaba ɗaya za ta zama ta game gari kuma ba za a iya ɗaukan mataki ba a wannan lokacin.
Sosai, sosai kuwa.
To wannan hadisi na farko kenan. Sai yake cewa abin nan akwai hadisin Sayyidina Abubakar, bai kamata a ce ba mu kawo shi ba.
A lalle kam.
Yawwa, Sayyidina Abubakar za ka samu cewa hadisansa ba wannan ba su da yawa.
Ba su eh.
Yawwa, radiyallahu anhu.
Amin, amin.
Shi ne yake faɗa a cikin hadisin da Tirmidhi ya rawaito, yake cewa kuma ya kyautata shi, inganta shi ma, yake cewa ya ku mutane, kuna karanta wannan ayar ko wanda take cewa a cikin suratul Ma'ida, ya ayyuhal ladhina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum.
La yadurrukum man dalla idza tadaytum.
Kaga a zahirin wannan ayar idan mutum ya fahimta, in ya kalle ta, zai ga kamar cewa ba sai mutum ya hana abu munkari ba.
Na'am.
Sai yake cewa kuna karanta ta ko kuna karanta cewa Allah Maɗaukin Sarki yana cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ku ku ji da kanku.
Na'am.
Waɗanda suka ɓata matuƙar dai ku kun shirya ba zai cuce ku ba.
Wato in ka tsaya a karan kanka shi kenan, ka tsaya da karan kanka.
Eh, ka tsaya a karan kanka, ka gyara kanka, gyara kayanka kenan. Ko kuma gyara kanka.
Eh. Ko irin abun nan da Bahaushe yake cewa in jifa ya tsallake kaina ya faɗa kan kowa, tunda ni dai na tsira ku ku je.
Ya tsallake kan ya faɗa kan kowa. Yawwa, to irin wannan sai yake cewa ina ba haka ba ne, wa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Haƙiƙa ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innan nasa idza ra'aw zaliman falam ya'khudhu ala yadayhi aw shaka an ya'ummahumullahu bi iqabin.
Salam.
Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutane suka ga wani azzalimi, ma'ana wani macuci ko waye shi, yana cuta a kowane ɓangare ne, ma'ana ya cuci kansa ko saɓan Allah, ya yi shirka, ya yi waye da sauransu, duk wannan zalunci ne.
Salam. Eh.
Ya zama sun ƙi hana shi wannan zalunci ɗin, to Allah Maɗaukin Sarki kusa kusa zai zama ya game su da uquba, kamar da yadda waɗannan Banu Isra'ila suka.
Wato kaga kenan ba mutum ya tsaya da karan kansa, ana nufin dai kai ka shiri ɗan ma kuma ka ƙoƙari ka shiryar da waninka.
Yawwa, ana nufin yawwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai. Inda ba don haka ba to da zai zama ba za ka kira mutum zuwa abin alheri ba kenan.
Ba maganar da'awa kenan ba wani ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Ba da'awa, ba wani abu. To kuma kamar yadda muka sani, umarni da abu mai kyau wani ijma'i ne na malamai. Aka ce ijma'i ya ƙara ƙarfi kenan.
Na'am.
Ba wanda ya saba cewa wajibi ne matuƙar al'ummar musulmi suna zaune ya zama an samu umarni da abu mai kyau da hani akan abin da mara kyau. Ba magana privacy ba ne.
Wanda zai nuna ga ayoyi, ga hadisi kuma ga ijma'i.
Ga kuma ijma'i.
Na'am.
Sannan a hankalce suke cewa idan ka duba za ka ga cewa gida duk irin yadda ya ƙeru sai ya zama babu kowa a cikinsa, aka bar shi, aka yi wasu rere da shi. Duk kyansa yaya zai kasance?
Ai da kansa zai dinga kira, zai dinga tsagewa ƙwarai kuwa.
Da kansa zai riƙa marmashewa. Da kansa zai riƙa marmashewa.
Da kansa zai lalace.
To haka ma idan ya zama ba a tarairayar wato jama'a wajen wato nusar da su abubuwa da yake zai gyara su, to haka za su yi ta ɓalɓalcewa, za su yi ta lalacewa, abubuwan su zai dinga sakarkwacewa.
Nuna musu daidai da ba. Na'am.
Ba su ji ba, ba su ga abin nan ba. Haka ma idan ya zama misali mutum ya ji yana jin wata rashin lafiya, ya ƙi zuwa wajen likita ya duba shi, kuma wannan watakila irin mai cin jiki ɗin nan ce.
Ƙwarai da gaske, daga wannan gaɓar ta wannan gaɓar.
Eh, ta koma wannan gaɓar, mutum sai ya banzatar da ita, ya ƙi zuwa wajen likita, ya ƙi neman magani.
Kaga a hankali za ta cinye jikin.
Ka san da ƙarama, to za ta zama da ƙarama ce, sai ta ci gaba da yaɗo, ta ci gaba da yaɗo, ta ci gaba da yaɗo a jikin mutum har ya zama ta abin nan.
Sosai. Sosai, sosai, ƙwarai da gaske.
To wannan a hankalce ma in aka duba za a ga cewa a tajriba abubuwa haka suke gudana.
To wannan kusan a taƙaice su ne abin da suka shafi ayoyi da suke sun abin nan umarni da abu mai kyau.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
To malamai sai suka tafi akan cewa to farilla ne na kifaya, ma'ana idan waɗansu suka tsaya akan umarni da abu mai kyau, to sun ɗauke wa waɗansu da hani akan abu mummuna.
Da hani da mummuna.
Amma kuma yana zama wajibi ta waɗansu ɓangarori daban-daban. Na farko, ya zama abin ya faru a wurin da ba wanda ya san wannan abin sai kai.
Na'am.
Kai kaɗai ka san cewa wannan abin ya faru. To ya zama wajibi akan wannan shi kaɗai ɗin da ya san abin ya faru ɗin ya gyara.
Aka iya ƙoƙari ya gyara. Na'am.
Sannan abu na biyu, idan ya zama wato abun nan ba wani wanda zai iya
Gyarawa sai shi.
gyarawa sai shi, sai shi, to wajibi ne a kansa.
Na'am.
Tunda shi ne ikon wannan abin ya wajaba a kansa.
Wato idan ba shi da halin gyarawa ɗin, ko da shi kaɗai ne kuma ya ga munkarin ya faru, to kaga dole ya haƙura.
Eh, wani lokacin ma a wurin da ba wanda zai gyara ɗin sai shi ɗin, kamar mai gida a gidansa.
Gaskiya.
Yauwa, idan ya zama umarni da abu mai kyau ɗin da hani akan abu mara kyau ɗin, idan ya zama abun nan misali ita hukuma ta ɗora wani, yauwa, ta ɗora wani ta ce aikinsa ne, har ma wataƙila tana biyansa wataƙila akan wannan, to wannan wajibi ne a kansa.
Eh. Kamar su Hisba misali.
Ainan, eh, shi ba fardu kifaya ba ne, shi fardu ainin ne.
Ba fardu kifaya ba ne. Ya fa zama fardu aini a kansa, dole ya wani aikin.
Eh, fardu ainin a kansa. Eh, sai kuma hali na ƙarshe wanda yake yana hawa kan kowa shine ka canza abu a zuci.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Ma'ana ba yadda ka iya kenan, adhaful iman.
Bayan da ka iya, abin ya fi ƙarfinka ƙwarai.
Wannan shi ma wajibi ne, wajibi ne wanda yake babu irinsa.
Na'am. Alhamdulillah. To akramakallah, ina ga dole akwai abubuwa da yawa, amma fa dole mu ƙara ba da dama kan wannan maudu'i na umarni da kyakkyawa da hani da mummuna don mu ga cewa an ƙara ƙwalƙwale wasu abubuwa da yawa.
Mm. Na'am.
A ina ga akwai abubuwa da dama, in Allah da shirinmu na gaba sai mu yi ƙoƙari mu ga mun kuma taɓa su insha Allahu ta'ala.
Gaskiya ne. Mm.
Duba da lokaci 'yan uwa sai mu yi haƙuri, in Allah da za mu ɗora a shirinmu na gaba.
Masha.
A madadin Dakta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To alaikum salam wa rahmatullahi. Yan uwa, ni Habib Uthman Muhammad da na gabatar nake cewa mu haɗu a shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.